نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ko 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ta daidai da 10 ko 9, ashe dai kuna bin lissafi, 10 ga watan Afril, watan 4, haihuwar Annabi Isa shekara 2024. A wannan majalisi, majalisu Anas ibn Malik, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya, majalisi na iyaye mata na tafsiri a munasaba na Ramadan. An saba daga zuwa in aka gama alaramma ya ɗan ayoyi haka sai kai tsaye mu shiga cikin karatuttuka. To za a yi ratse, jumla itiradiyya. Kila in aka kalli gabas da ni za a ga bana ko mu ce wato abin makalawa mai ɗauke da rubutu. Za mu ga IWF, Illumination Welfare Foundation, wata ƙungiya ce mai albarka kuma wadda manufarta kawai taimakon musulmi ta fuskar abinci, wani lokaci ma kuɗi, wani lokaci ma hadda dabbobi takan yanka a munasabar layya, a jera sunan mutum 1000 ko 500 ko 700 a ba su naman da za su ci da sallah. Duk wani abu da na faɗi wannan ƙungiya tana yi. Wasu masu kuɗi ne musulmai a ƙasashen duniya, kuma abin da zai baka sha'awa mafi yawansu mata ne. A cikinsu akwai wata da ake ce mata Afifa, akwai wata da ake ce mata Adila, akwai wata wanda ake ce mata wato Misbah. Duk wayannan mata ne, sukan cire kuɗi a shekara miliyoyi su sa a aika ma duniya. A wannan Ramadanan sun raba kayan abinci, gero, shinkafa, taliya, siga. A wannan Ramadanan sun raba, wanda sai da aka ba kimanin mutum 150. Banda wannan, idan suka fitar da zakkarsu a shekara, wani lokaci a yankinsu a can suka rasa wa za su ba, saboda kowa mai kuɗi ne, sai su auno ta ƙasashe irin namu saboda tausayi da imani. Muna da wakilansu a Najeriya, akwai ɗan uwa Malam Adam, wanda a baya malami ne a makarantar Anas ibn Malik, ɗalibi ne da ya kulliya kuma ya diplomansa, yanzu yana karatun digiri na farko a jami'ar Madina. Muna da wakili a cikinsu Abubakar Umar, magana da nake yanzu yana Masar, kusan kaman ya gama digirinsa ko kuma ya kusa karewa. Muna da irinsu Malam Musa Didat, wanda yanzu Dakta ne, wakili ne a cikin wannan tafiyar, wanda ya dawo yanzu haka yana amfanar da ƙasa. Mai magana ɗan almajirin cikinsu, ni ma wakili ne a cikin tafiyar. Wannan tafiya tana da iyaye, na daga cikin iyayen Sarkin Mashi na Rigasa, Sarkin Makera na Rigasa, DPO na Rigasa mai ci a yanzu, wayannan iyaye ne sun tabbatar da wannan tafiyan ta IWF. Yanzu haka ta yi nisa da dukkan mallakar abin da ake ce matakaddu don ta tabbata kafaffa a matsayinta ta ƙungiya mai samar da welfare, wato jin daɗi da walwala da kwanciyar hankalin al'umma. To sukan zaɓa wani lokaci, sukan ce za su yi rijiya ne ko za su yi bohol ne, kun gane? Kwanakin baya ma abin da suka zaɓa za su yi shine asibiti suka nemi aje na ƙarshen kwalta. An biya mu mutane da yawa kuɗin magani har da kuɗin aiki. Kuɗin da aka shi a wannan rana ni shaida ne suna da yawa. Malam Bukhari ya sani, ɗan uwa ga can ya san an yi haka. Akwai matar da ta zo gidana da kanta ta ce a ranar an rubuta musu kuɗin magani ba su da shi, sai ga mu mun zo. Ana zuwa aka anshi takardanta aka biya mata duk kuɗin maganin. Ana zaune ba kawai sai su kira, sai su ce mun samu wasu kuɗi a karkatar da su ɓangaren kaza. Wannan ƙungiya yanzu aka ta gina wani masallaci, ko mu ce ta sabunta gininsa a Mahuta. Masallaci sosai wanda yana nan ana rayuwa a cikin mutanen unguwar na ta jin daɗi. IWF. Saboda haka yau ma na daga cikin abin da suka shirya akwai ƙur'anai masu yawa, ba nan ne kaɗai ba, kaka ɗauka nan ne kaɗai, an tafi wuri-wuri ana ƙoƙarin a bayar. To kafin a yi haka aka yi ƙoƙari ne a fitar da wasu ɗalibai kawai wanda za a ce an ba su, wanda za a iya kiran malamansu ko a makarantarsu magana a ce don Allah ɗaliban da ake gani kila ba su da ƙur'anai, bari a ba su don su dinga karantawa, domin wadda ta bayar ko ta saya ta samu me, ta samu ladan. To an wawware an tuttura wuri-wuri, na daga cikin mu ma an aiko da guda 19 wanda za a raba ma wasu ɗalibai. Ganin lokaci ya riga ya ƙure mana da zuwan saƙon, kawai na umarci malamai na ce su fikin wasu ɗalibai su zo su karɓa a matsayin gudunmuwar da ake so a bayar. So daga insha Allah ta'ala kafin mu fara tafsiri, Malam Muhammad Al-Amin Abubakar akwai sunaye a gaban shi, zai dinga kiran sunayen, kuma sun umarce ni da in nema daga cikin majalisi wata wadda ita za ta miƙa ma ɗalibai wa'annan ƙur'anin. Ba wadda ta dace ta wannan aikin sai shugaban majalisin gaba ɗaya. Ajiya Mas'uda, ke za ki ba da wannan ƙur'anin insha Allah. Akar makallawa za ka yi hoto ai, to ka shigo. Malamin zai bi sunayen nan yana kira, duk wanda aka kira sai ya shigo. Ni dai da can na ba da to, amma malami ne ya ce su zo ta nan tun da can yana gani kamar mata sun ƙure. Malam bari ta tsallako. Tsallako tsakiyar matan ki yo ta nan. Na biyu, za a dinga kiran ɗaliban, duk wanda ya zo malamin da zai miƙa ma ita malama, ita kuma sai ta miƙa ma ɗalibin ko kuma ɗalibar.
Na'am. Auzu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Zan fara da ɗalibi na farko, Abdulkadir Shu'aib. Na'am, sai na gaba Idris Abubakar. Idris Abubakar.
Abdulrahman Muhammad. Matsa kusa. Tsaya nan. Ibrahim Nasir. Abdulmajid Abdulrahim. Abdulmajid Abdulrahim. Mus'ab Suraj. Tsaya na yawa. Abdullahi Abdullahi. Tsaya nan. Umar Abdullahi. Awal Ilyas. Na'am. Fatima Jamil. Fatima Jamil. An matso haka, matso nan kusa. Yawwa. Khadija Bashir.
Fatima ta dawo, afwan. Ta ɗan koma ki.
Fatima, na'am. Wannan ko?
Ɗan daga niqabin.
Matso nan. Khadija Bashir. A fada nata ne?
Daga niqabin.
Rufaida Talhat. Surayya Yusuf. Maryam Abubakar. Hassana Yahya. Hassana Yahya, na'am.
Ki ɗage niqabi.
Hafsat Muhammad Awwal.
Za ki koma. Sai kin ɗaga za ki ansa. Koma. Ki koma.
Hafsat Muhammad Awwal.
Ɗage. Amsa.
Hafsat Abdulaziz. Shamsiya Muhammad. Shamsiya Muhammad. Amina Sa'id.
Hajiya Masuda, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai ɗalibai biyu da basu riga sun iso ba, ba za mu jira rashin zuwansu ba, za mu ɗauka a nan kawai mu ba wasu daga ciki. Taso, taso. Ga wata can a zaune, ke taso. To alhamdulillah, mun sauke amanar da aka ɗora mana na muraba wannan alƙur'anai a idan duniya. An kawo kofi 19, duniya ta gani mun raba kofi nawa? 19. Kuma domin ɗalibai su karanta, baiwar Allah da ta sai wayannan alƙur'anan da wayannan da wayancan, sunanta Azra Qayyum. Azra Qayyum. In aka ce Azra a larabce shine mace mai kamun kai a fassaran kenan. Domin yana daga cikin sunayen Sayyidatuna Aisha, ana ce mata Aisha kuma ana ce mata Al-Azra, ma'ana mai kamun kai, mai tsaftar hali, mai kunya, mai kaza. Shine asalin ma'anan kamar mene? Al-Azra. Qayyum kuma kowa ya sani ɗaya ne daga cikin kalmomi na Larabci. Allah ya saka mata da alkhairi. Muna addu'a ta musamman gare ta, Allah ya biya mata bukatunta na duniya da na lahira. Muna mata addu'a Allah ya ƙara mu dukiya albarka. Allah ya sa tana daga ciki da mu gaba ɗaya wanda Allah zai yanta a wannan wata mai albarka. Allah ya sa nan gaba wasu alkhairan fiye da wayannan su ƙara zuwa. Wakilansu a wannan ƙasa wanda duk sanda sako ya zo suna ƙoƙarin su sauke, irin su Malam Bukhari Musa, ɗan uwa Umar Ibrahim da sauran 'yan uwa irin su Malam Adam, wanda kafin a kawo mun yi ta waya da shi yana Saudiya, yana ce yana karatu, da sauran 'yan uwa wanda ba su samu zuwa ba domin aikin ba mai girma bane da duk sai an zo da yawa, wannan adadin za su iya. To duka muna makan mu fatan alkhairi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, ya sa a cikin kyakkyawan ma'auni. Ɗaliban da aka ba, Allah ya ba su ikon amfana da shi, Allah ya ba su ikon amfana da shi, Allah ya ba su ikon amfana da shi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Malam Bukhari, muna muku godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma a gaida gida a ce muna isar da sako insha Allah. Masha Allah. Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A jiya mun tattauna akan wasu mutane waɗanda su ba su san komai ba sai duniya da doron duniya. A gefe ɗaya su in duniya ta musu kyau, su ba su da asaran komai. Su dai kunyar duniya ne ba sa so su ji, a ce ba su mallaki abin duniya ba, wanda ya sa gogoriyansu kawai duniya. Suna kwana su tashi su wuni, lahira ba ta faɗo musu a cikin rai ba. Tamkar dawwama za a yi a duniya. Da kuma wa'anda iliminsu gaba ɗaya ya taƙaitu ne da sanin duniya. Su dai kawai sun tasa ilimin boko kaɗai, babu na addini, kuma suna amsa sunan cewa su waye musulmai ne. Kuma sun san an halicci mutane ne domin bauta, kuma bautan nan ba za a koye ta a cikin physics ba, ba ta a cikin chemistry, ba ta a cikin geography, ba ta a cikin mathematics, ba ta cikin English, ba ta cikin admas, ba ta cikin ban ji ba, biology, ba ta cikin agric, ba ta cikin social studies, ba ta cikin sociology, ba ta cikin astronomy, ba ta cikin waye-waye, duk babu. Sun san ƙa'idan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun za a same shi ne a cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai bayanai da malamai za su yi. Sai kaga iyaye wanda duniya ce a gaban su kawai, suna haihuwar 'ya'ya, tunaninsu kawai boko kadai. Jama'a, ko kusa ana ɗaukan yaro tun yana ƙarami ɗan shekara 4 ko 5 a kai shi Turai saboda tsabar wadata, ba zai dawo ƙasarsa ba sai ya gama digiri na ɗaya da na biyu, kuma a can bai taɓa karanta Fatiha a gaban wani malami ba. Ya zama dole in ba ku wani labari. Wani babban mutum a ƙasar nan, ba za mu faɗi sunansa ba domin mu mutunta shi kuma mu girmama shi, amma mun faɗi a wani karatuttuka a baya kuma an gaya masa, muna roƙon Allah ya sa ya gyara kuskurensa kafin ya mutu.
Da kuɗi ya kuɗi, matsayi ya matsayi, yana da 'ya'ya mata guda biyu da ya fi so. Haka ya ɗauke su ya kai su ƙasar Turai tun suna ƙanana. Ya haɗa su da hannun Turawa, ya sai gida a can, ya aje musu masu wanki da masu komai. Wallahi wannan labarin da nake gaya muku, wallahi reality ne, ya faru, waƙi'i ne, an yi. Jama'a, yaran nan suka ci abinci mai kyau, suka yi ta ƙiba, ga su mata suka yi ta murjewa abunsu, karatuttuka, suka yi bula-bula. Wata rana dukkansu sun kai shekara 30 da ‘yan kai, kuma duka mata, kuma babu aure. Sai aka sanar a wata kafan labarai ta ƙasar da suke na Turawa cewa wani malamin addini zai zo wani hall, zai yi wani lecture na addini. Sai suka tuna, to ai su ma fa musulmi ne. Sai suka je suka siyo hijabai irin 'yan daidai nan ɗin nan, suka ɗan makalkala, sai suka halarci wannan taron. Kun gane ai, irin ta yani gantalin nan. Ga suna gaya muku, maka maka, rusa rusa, murguza murguza. Suka halarci taron. Aka yi sa'a malamin nan ya karatu, ya taɓa mutuwa, ya taɓa lahira, ya taɓa rayuwa, ya taɓa kabari, ya taɓa azaba. Suka dinga kuka kuka. Ana gamawa suka dawo gidajensu, suka kira waya, suka ce ma babansu suna so su zo Najeriya. Me za ku zo yi? Suka ce suna so su zo Najeriya. Suna zuwa Najeriya suka ce, "Baba, akwai matsala. Baba, there is a great problem. Father, we don't know anything about our religion. Ba mu san komai ba game da addininmu. We can't recite a single chapter from the Quran. Ba ma iya karanta ko sura ɗaya a me a Qur'ani." Suka gaya ma baban matsaloli. Uban sai ya magana da wani mutum, sai ya ce bari akwai wani lecturer a nan Poly CST ta Kaduna. Ya ce akwai wani lecturer, ɗan uwa ne, ustazu ne, kuma masanin ilimin addini da na zamani. Bari a haɗa shi da su a cikin Muslim Umma don ya dinga ba su karatuttuka. Aka ce ko me za a biya shi? Sai ce magana me za a biya shi bata taso ba, a ce su zo ya fare musu tambaya, ya gane ma me suka sanin, ya san daga inda zai dora. Jama'a, da ya zo ya aje su, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce, "Who can recite the opening?" Wa zai iya karanta suran da ake ce mata Fatihatul Kitab? Opening Fatiha ta ƙi karantuwa. La salati liman lam yaqra bi ummil Qur'an. Annabi ya ce babu sallah ga duk wanda ba zai iya karanta Fatiha ba. To ya ake sallan? Ya ake rayuwar? Ya musu tambaya akan jini, ba sa wanka. Kawai da jini ya faru da su, su tare, in ya ɗauke su yi wankan soso da sabulu. Billahi lazi yana zaune tare da su yana kwalla shekara 30 da wani a ƙasan nan babansu yake. Wallahi, wallahi babban mutum. Wallahi idan ana lissafa manyan ƙasan nan, na rantse muku da Allah, da riƙe muƙami da a san shi daga jiharsa zuwa ƙasa, da kuɗi, ruwan kuɗi, na rantse da Allah ba yadda za a yi a lissafa 1 zuwa 10 ba a kira sunan mahaifinsu. Kuma musulmi, kuma ɗan arewa. Na faɗi wannan ne matsayin musulmi ɗan arewa, inda ake gani ai akwai wato ƙarfi na me na musulunci a ciki. Kun fahimci magana na ai? Yawa. Takaicen magana, bawan Allah ne ya ce wallahi bari ya ga me zai ya fara ƙoƙarin karanta musu ayoyi ko za su kama. Bakin la ilaha illallah ya riga ya murgude, ya saba da wasu abubuwa, kalmar ba ta iya kirayuwa, amma duk abin da ka koya musu a turanci suna iya rikewa, amma babu abin da za su. Kuma ita Qur'ani babu dama a karanta Fatiha ko sura da turanci. Baka zuwa ka ce ma Allah, ka ce ma Allah, Allah the greatest, Allahu akbar kenan, Allah the greatest. Kuna ji na ai? Ba da maka bake ma Allah sallah da wannan Allahu akbar, Allah the greatest, ba za ka yi ma Allah wannan ya karɓa ba. Ba da maka zo ka ce mishi praise be to Allah, the Lord of mankind. Ba da maka mai wannan alhamdulillah rabbil mai, the most beneficent, the most merciful. Ba za ka mai wannan ya karɓa ba. Ba za ka mai ya karɓa ba. Dole ka ce masa mene? Alhamdulillahi rabbil alamin. Da Balarabe da Bature da kowa sai ya karanta ta da wannan yaran na Larabci. Bari in an je translation a fassara ma mutane su fahimci ma'ana, to ne ya halatta a karanta da kowane yare. Kafin Ramadana da wata 4 ko 5 an samu wani babban malami Inyamuri a ƙasar kudu na Inyamurai wanda ya fassara Alƙur'ani da me? Da Iyamuranci. Har malamai alhamdulillah suka tashi daga jihohin arewa aka je can aka kaddamar da wannan Ƙur'anin. An kawo shi an zaunar da shi yana fassara da yaran su na Inyamuranci. Jama'a, da ya kwana 2 yana fassara sai da aka sami Inyamurai wajen 12 sun musulunta. Ya ce ya gano haka a cikin mutanensu kasuwanci suka iya Inyamurai, addini bai dame su ba. Shi yasa ya ƙoƙarin ya ba da lokacin shi ya fassara Qur'ani da yaran domin ya ja hankalinsu su fahimci addinin musulunci. Yadda muke da musulmi a Yarbawa ba mu da su a me? Ban ji ba, a Inyamurai. Na biyu a musulunci a yawa a cikin Najeriya su ne Yarbawa. Daga Hausa sai wa? Sai Yarbawa. Mafi ƙarancin musulmai a cikin Inyamurai ne. Ya ce to ya yi haka ne domin a samu musulmai masu yawa. Sai gashi Inyamurai na ta musulunta. To dole su kansu Inyamurai suka fara sama ma rayuwarsa kariya domin kada rayuwar shi ta shiga mai hadari. Ana iya cewa bara a kashe shi saboda ya zo yana ta musuluntar da mutane. Me nake so mu gane? Ku kalli, an haifi yarinya mace an kai ta an aje a Turai tsawon rayuwa ba abin da ta sani, addininta ba ta san shi ba. Kuma ta je wurin Allah tana amsa Aisha ko Fatima ko Khadija, amma an kace mata wane ne Aisha bata ma san Aisha. Kin san me sunanki Khadija? Ban san ta ba. Kin san me sunanki Fatima? Bata san ta ba. Jama'a, akwai kuskure ko babu? Akwai. Allah ya ba mu labarin nan jiya, wayanda ba san komai ba face duniya. In ya boko shi yana gani ya wuce kowa, in ya samu duniya yana gani ya huce kowa. Shine ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Inda za a zo wuri, Allah ya sauke, zan faɗi abu, malami ne ya sa abin da nake faɗi. Inda zai karɓi speaker zai faɗi fiye da abin da na faɗi. Hatta a jami'o'i, in ba inda musulunci yake da ƙarfi ba a jami'o'in, faculties da department da ake karantar da zallan boko an fi considering su a matsayin tsangayar ilimi akan inda ake karantar da Arabic da Islamic studies. Bari ma in ƙara maka, Islamic studies ma ta fi Arabic daraja. Me yasa? Saboda subjects ɗin ana karantar da su da yaren mai Turanci. Su ko Arabic department ana karantar da su ne da yaren mene? Larabci. So they are not well considered. Ba a cika ɗaukan su a bakin komai ba. Saboda suna da alaƙa da addini. Suna da mene? Kaga matsalar da ake fama da ita. To alhamdulillah, mun fahimci karatun boko bai hana na addini, kuma karatun addini bai hana na boko idan kana da damar da zaka yi. Kuma mun fahimci in aka haɗa biyu, in har akwai tarbiyya, to zaka samu gudunmuwar da mutum zai bayar a cikin al'umma ta fita kowa girma, domin duk inda aka taɓa yana da abin da zai bayar. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yaban gwani ya zama dole, kuma ku saurare ni da kyau kuma ku min kyakkyawan fahimta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kusa sauka, amma ina rantse muku da Allah, ina rantse muku da Allah, ina rantse muku da Allah, durar da ya sauka aka kwana 2, a lokacin ne abubuwan da ya yi ma ƙasar nan na alkhairi za su bayyana kuma za ku gansu, amma ba ku san su ba ne. Kun ga dai na farko, ya sa babu wanda suka fi kowa mukami a Najeriya a kujeran federal irin musulmi, kuma musulman ma 'yan arewa sun fi kowa yawan mukami. Kaga idan ya ba su ne don su taimaki 'yan uwansu, ya yi abin da ya iya yi. Kuna gane me Hausa na? Domin idan wanda ba shi ba ya zama shi ne a wurin, shi ma zai iya ba 'yan uwansa don su taimaka ma 'yan uwansu.
Kano kadai tana da mukami a federal ya fi 30 da wani abu. Banda ministoci, banda manyan daraktoci, banda famsec, banda masu riƙe da wasu cibiyoyi. Kaduna kadai ministan ta biyu. Ministan kuɗin Najeriya daga Kaduna ta fito. Ministan environment kuma ya dawo ya zama ministan noma, ɗan Kaduna ne. Shine wanda yake ta yi maka-makan kwaltan nan da ake ta yi a Kinkinau da Tudun Wada. Gashi nan an ɗauko ta a layin Biliya, ga ta a Angon Sunusi, gashi an ɗauke ta a wancan layin na hayin Malam Bello an ɗauka. Ɗan Kaduna ne, ɗan Tudun Wada ne. Kuna ko jin maganan nan? Jihar Bauchi kaɗai stroke Gombe suna da manyan ministoci, ministan ilmi da ministan wa digital system shine Malam Aliyu Isa mai Fantami. Jama'a, Malam Aliyu Isa Pantami ya haɗa ilimi biyu, na addini da na me. Mu abin da Buhari ya mana akan Malam Aliyu Isa Pantami mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya nuna ashe musulmai suna da ƴaƴa masu ilmi, kuma in an ba su muƙami za su iya. Domin yana daga cikin mutumin da ya fitar da musulmin Najeriya kunya. Malam Aliyu Isa Pantami ko yanzu musulmin Najeriya sun isa su hura hanci don ya fitar da su kunya. Yau an wayi gari shawara in Buhari zai wasu ababe yana buƙatar Malam Aliyu Isa Pantami ya sa baki. Malam Aliyu Isa Pantami yanzu a mukaminsa kaɗai da kujerar da ya riƙe ya kai matakin kafa ICT na digital system da sauransu a Najeriya wuraren da sun fi 19. Kuma a kowane wuri an ɗauki matasa ma'aikata sun fi mutum 200. Sun fi mutum nawa na ce? 200. Ko mutum 200 ya ba aiki jama'a bai ƙoƙari ba? Ko mutum 200 ya ba aiki ya yi ƙoƙari. Ba za mu gane ba sai bayan bayana. Ɗan adam ne shi, tara bai cika me, dole a samu kurakurai. Amma bayan ya tafi wasu ayyuka za su bayyana. Sauraka Malam Aliyu Isa Pantami kaɗai a kujerar minista a Najeriya, mu musulmi ta isa mu ɗaga. Mu ce muna da ɗa ɗan boko kuma ɗa ɗan karatun addini, kuma ya tafi kujerar boko kuma ya yi abin da ake so ya yi. An yi wani taro ranar nan wasu watanni, wata babbar darakta ko famsec a hukumar Malam Aliyu Isa Pantami, in ya mura daga kudu, yana zaune tana bayanai a taro na duniya. Kusa me tace? Tace ta daɗe tana aiki a ma'aikatan nan, ba ta taɓa samun mutumin da ya san aiki irin Malam Aliyu Isa Pantami ba. Tace gashi musulmi, tace bai yadda addinin shi ba, tace baya wasa da sallah, tace mata ba abokan wasan shi ba ne, bai zama da su a kujera, bai haɗa hannu da su, bai cin abinci da su, bai zama su da shi ana haɗa jiki. Baki zuwa kice shak mi ya baki hannu, addinin sa yana nan. Addinin sa yana nan. Ya fitar da musulman Najeriya kunya, ya fitar da jihar da ya fito mene kunya. A gefe guda ya fito da Ahlus sunna, ya fitar da Ahlus sunna a Najeriya daga kunya. Yau da a ce yadda yake da riga ta malanta ta addini, ya tafi ya dinga katobara, me kuke tunani? To kaga ya haska, ya nuna ma masu mukamai da masu shugabanci ko nan gaba cewa akwai malamai kuma masana boko, in an nemi gudunmuwarsu a gwamnatance za su bayar. Waye wannan? Alaramma ko? Ɗan boko ne. Kwanan nan ya gama digirinsa na boko. Yanzu yana jira kawai a kira su ne ya wuce zai je bautar ƙasa. NYSC. Yana jira a posting ya kama hanya. Inda an yi posting din ma da yanzu ba da shi muke karatu ba. Wuf, da ya sallami iyali ya wuce. In ya shaƙi wuyar addini sai ka ɗauka bai taɓa sanin A ba. Idan ya posting maka a waya sai ka ce malami ne na je koyo turanci ne. In ya posting a waya haka zama nake ina kallon ce manya, manya, manya gatan wasa. A haka gradually, a hankali a hankali ana matsawa, ana matsawa, ana matsawa, Sai ga wata ran an ce wani ne a wuri kaza. Ko ba haka ba ne? No. Wannan kujerar da muke zo ne, Malam Aliyu Safin Tami ya zauna a irin wannan kujerar. So an ce wata ran Malam Aminu gashi a ministan Najeriya, sai ba ka gani shiga Abuja ban da matsala. Dan ni in ya zama ministan Abuja, ni ne Mamman Dauran shi. In kuma ya zama shugaban kasa, ni ne Mamman Daura. Eh. Da tsufa na zan je can tare. Eh. Da na dan ji zazzaɓi, a ɗau jirgi ya kai ni waje a duba ni. Ban da matsala. Eh. Kamun takarda a rubuta me nake so in ci, in ce abin da nake so in ci shi naman dawi su, nama shine ban taba ci ba. Nemo naman dawi su a kawo. Eh. In kana da matsala yana kujera, kai ta turo min, ni kuma kana turo min ina tura mai. Ina gaya muku jama'a, kan ku ga ina yin raha, ba raha nake yi ba. Kuna ganin shi a zaune yanzu haka yana yi ma wasu bayan Allah a ƙasar Turai karatu daga nan Najeriya. Online, yana musu karatu online daga nan. Family guda suna so a yi musu karatu, akwai musu Qur'ani, akwai musu addini, akwai musu huruf. Suna da lokaci da suke sawa. Lokacin da yi za su yi magana da shi a WhatsApp, zai shige cikin ɗaki ya kulle ko ya nemi wani wuri mai ɗan rashin hayaniya. Zai buɗe waya ya sa, ya karanta musu Qur'ani, suna karɓawa, ya umarce su su yi. Su ba su da mai koya musu Qur'ani a inda suke ne, amma sun gane in sun tafi lahira babu addini wuta za su. Tun daga nan Najeriya yake musu karatu. Kuma su ba su da Hausa da yawa, da Turanci ake bayanan. A gaya musu tsarin tajwidin, a gaya musu tsarin huruf, a gaya musu komai, a gaya musu Allah, a fahimtar da su addini. A haka ake tafiya gradually. Sadaka yan uwa masu girma, ba mu taɓa hana mutane su karanta ilimin boko ba. A ina? Ai mu ba yan Boko Haram ba ne. A karanta boko, amma ka amince asalin da aka halice ka saboda shi. Ko an gane bayani na? Ba gane ba. A karanta boko, amma kar a manta asalin da aka halice ka saboda shi. Malam Awwal Albani, Allah ya masa rahma. Haka nan ya balle ya je ta karanta boko, ta karanta boko. Sai da ya zama abin da ya zama a duniya. Lokacin da yake so ya ga ya kafa makarantar nan ta zama makaranta sosai, ya ce ma ɗalibai, ku yi haƙuri, zan balle, zan tafi nema. Baya Adamawa, baya Maiduguri, baya Abuja, baya ƙasar waje, sai da malam ya tara kuɗin da ya zo ya gina Albani Academy. Ya ce to yanzu lokacin zama ya yi, buƙata ta ta biya, yanzu bari ci gaba da karantarwa. Sai ya kalli abokan aiki na makaranta da ɗalibai ya ce, ga ta nan kayan Allah, in na tafi kuka kasa riƙewa da ku da Allah, ni na yi abin da ne. Cewa ku kalli abin sha'awa. Ka duba layi ɗaya abin da suka karanta, ilimin iri ɗaya na digital system da sauransu, na kwamfuta. Wa ya ce maka ilimin wa addini na hana karanta boko, ko boko na hana karanta addini? Babu, babu. Muna da wani babban malamin addini, Dr. Bashir, yana nan a Kano. Ilimin shi na boko ni ban ma san da me zan kwatanta shi ba, ga kuma ilimin addini. Ko ka san lokacin da ake so a fara samar da bankuna a Najeriya wanda za a dinga ba da kuɗi ba me ba ruwa, su suka dinga zama, suka dinga yawo a duniya tsakanin IBBI, International Bank, Islamic Bank of Bangladesh, wani banki ne na Bangladesh na musulunci, sai kuma na Ingila shine Islamic British Bank, wato na musulunci shi ma. A can aka dinga bin su ana tattaunawa ya za a samar da bankunan da ba ruwa a cikinsu. Dr. Bashir yana daga cikin yadda ya samu dama har aka iya kafa bankin Jaiz. Daga nan aka samu bankin Sterling, shi ma ya fitar da ɓangaren da ba mai. Aka samu bankin nan na Habib Bank, shi ma ya fitar. Ga Taj Bank, ga Stanbic, duk suka fitar. Malamanmu ne da suka san addini, suka san rayuwa.
Ƙarƙashin wa? Ƙarƙashin ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙe manyan bankunan Najeriya, shugaban Central Bank shine Sunusi mai Lamido Sunusi. Ya haska ya nuna za a iya, ya haska musu har suka samu dama, yau an kai inda aka kai. Ashe daɗin abin a ce akwai naka a wuri, ya san wannan kuma ya san wannan, ba za a yi muku wayo ba. Shi yasa nakan ce idan Allah ya jarabci gida da samu mai karanci, yara kuma sun taso duka suna karatu, ko iyaye mata nan ne matsalar take a wurin ku, kila ku biyu ko ku uku ko ku huɗu. Mai gida ba zai iya ɗaukar nauyin duka yaran nan ba su zama wani abu. A san me za a yi a riƙe gida, a riƙe yan uwa, a duba wane ne baiwar shi ta fita kowa, a duba mene? Tunda kuɗin ba zai ɗauki nauyin kowa ba, to a cicciɓa wani. Kada a aje su duka gaba ɗaya, ba wanda ya ɗaga, a samu wanda baiwar shi da ƙoƙarin shi ya ɗara na kowa, shi ai me? A cicciɓa shi, in yayi sama zai riƙe kowa. In ko ke uwar gida ɗana, ke ta biyu sai denawa, ke nima ai ɗana, ke nima ai ɗana, to daga ɗayan har kowa sai a zauna, tunda babu kuɗin da za a ɗauki nauyin wa dukkansu. Wannan ba wayo ba ne. A kama hannun ɗaya, a ja shi, a bi shi da addu'a. In Allah ya ma hannunsa albarka, haka zai zo ya kama hannaye da yawa. Hannu ɗayan yin albarka yana iya jan hannu 100. 100 wallahi. 100 wallahi, ku je ku ga abin da yake faruwa. Mutum ɗaya za ka ji an ce a danginsa sama da mutum nawa, sama da mutum nawa, duk sun zama wani abu. An yi wani mutum tun zamanin baban gida, yana tare da wani Alhaji Aliyu Jama'a, babban sakataren gwamnatin tarayya. Shi sunan shi Alhaji Ibrahim Zakari, ɗan gidan magajin rafin Zazzau Alhaji Zakari Isa, wanda baban ya rasu, ɗan ma ya rasu daga baya. Wallahi da ya zama babba a Abuja, haka ya kama karnansa gaba ɗaya. Kowannen su sai da ya karatu, kuma kowanne sai da ya sama mishi wani abu. Mahaifiyarsu ta rasu jiya ko shekaran jiya, na je ta'aziyya a Oriyo ko ta gidansu. Ƴan uwan suna zuwa ana muna gaisuwa, sai a ce mun ga injiniyawa ne, aka kira mun wani ga ya ce a masallaci injiniyawa ne. Dukkansu kuma yayan nan nasu wanda ya rasu shine da ya zama wani abu ya me ya kama hannayensu duka aka yi sama. Haka ake rayuwa. Amma ku tsaya saboda bakin kishi kila ku hana a kama hannun wani a yi sama, to duk darkakewa za su yi, ba mai daga kowa. Da ufa talibu duk rauni ya ganku. Iyaye mata, ku nake tunatar da ku wannan kusan shi. Saboda ina maimaita bayani na ne na jiya saboda wani dalili. Mun yi karatu jiya, muka yi ta magana akan maganan boko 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 boko. Har ne magana akan duk mutumin da ya zama dan boko zalla bai da karatun addini, ɓannar shi daidai take da ɓannar jahilin da bai san komai ba. Kuma mun yi tsawon bayani akai. To na dawo da bayanai na ne don in ƙara tabbatar da abin da nake kai, cewa ba ma sukan karatun boko, kuma muna goyon bayan aje a karanta boko. Amma abin da muka ce shine kada ya zama shine manufar kaɗai, an manta da asalin halitta. Ba za ka san yadda za ka bauta ma Allah ba sai ka yi karatun addini. Ba za ka san haƙƙin Allah da haƙƙin halittu ba sai ka yi karatun addini. Matar da ta dinga azabtar da mage har annabi ya ce ta je wuta. Kila da a ce tana da ilimi ba za ta azabtar da mage ba. Ba kwa ji na. Ballantana ya kai ta ina wuta. Amma kila idan 'yan boko ce zallafa tana iya ma fiye da ma azabtar da mage, sai ta fiye da haka ma. So da ka boko zalla illa ne, babu karatun addini, wannan kuskure ne. Kaulan wahidan kuskure ne. Ce kan zama wawa, ya tsaya a tsakiyar titi ya buɗe al'aura yana fitsari, ya jika wandon shi bai damu ba, ta hala ba ta san me za ta yi ba, ta dinga yawo jiki a buɗe. Amma kaga addini seta maka rayuwa yake. Ku kuma yara mata da muke cewa a kai ku kuje ku yi karatun, ba kuma mun ce a kai ku ba ne ku je ku zama fitsararru. Yana daga cikin abin da ku kuma kuke yi na baiwa iyayenku kunya. Sai kaga an tura ku bokon, An sai muku kayan, an ɗauki nauyinku, an biya kuɗaɗe mai yawa. In za ku bokon sai ku kira waya da samari ku haɗa hanya ku ƙarasa. In an taso ga kunan da samari kuke gangarowa. Kun ha'inci iyayenku, kun ha'inci Allah. Ko kaga an canza kayan, ko daga boko a dinga wucewa ɗakin samari ko party reception, ko ka ganta a gossip center a jami'a tana zaune kan dutsen tsakiyar jami'a, tsakiyar maza, da abokanta maza, ba ta da abokai mata. Ga malamin na ta yadda ne. Ko kuma daga radda aka kai ki poly ko jami'a, yanzu mode of dress ɗinki ya canza, sai ki fara ɗinka kaya very very tight su matsa jiki. Ke ai yanzu ke ma you are wise enough. Here is a university, wuri ne na wayewa. Sai ganta ta yi jaka tana tafiya tana gaggan tsarewa, ni ma ai na zo jami'a, na wuce uban wani. Ba don haka aka yi tura ki ba, an tura ki ne domin a fita haƙƙinki, a inganta rayuwarki, a bunƙasa rayuwarki. La'alla la'alla wani abu na iya samuwa ta rayuwa wanda zai zama ƙashin bayan riƙe rayuwa. Ah, kin karanta likitanci, kin zama likita, zaki amfana kuma zaki amfanar. Kin karanta education, kin zama teacher ko lecturer, zaki amfana? Ban ji ba. Zaki amfanar. Kin karanta sana'o'i, kin koyi yadda ake sana'o'i, zaki iya establishing wani ɗan ƙaramin wuri wanda zaki dinga koya ma ɗalibai skill acquisition. Ana koya musu jaka, ana koya musu kaza, ana koya musu kaza, ana koya musu sewing, ɗinki, ana koya musu kaza, ana koya musu kaza. An ci gaba? An ci gaba? Kin je ɓangaren lafiya, kin karanta MLT, ko kin je kin karanta abin da ya shafi pharmacology, ɓangaren magunguna, kin fito a pharmacist, kin san magunguna, kin buɗe ƙaton wuri. Allah na iya sa ki buɗe wuri kamar girman masallacin nan, kina ba da mene? Wholesale sari. Arziki ya zo ko bai zo ba? Baka da matsala. Allah ya kawo maka arziki har gida. Allah ya ga dama ki haɗu da mai gidan da ya fahimci me kike yi. A gidan ma ya ware wani wuri a buɗe miki wani ƙaramin dispensary. Za a iya kwanciya for observation. A wuni za a iya aje mara lafiya, a sa mishi ruwa, ana monitoring sa, ana duba shi, haihuwa, mutanen anguwa a kira ki kije a zo nan, dressing da wasu ababe, ɗinki, ƴan ƙananan taron abubuwa, first aid. An ci gaba? Me yafi wannan daɗi? Ki sani in kika haɗa neman ilimi da rashin kunya, to kin haɗa baiwar Allah da saɓan Allah. Kin haɗa mene? Allah ya miki baiwa, kin haɗa da saɓo. To ki sani ilimi baya yin albarka idan akwai saɓo a ciki. Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya me? Ya ilmantar da ku. Allah ka ilmantar da mu. Saboda ina kira gare mu, mu tsaya mu karatu, mu baiwa karatu dama. Rayuwar da babu karatu rayuwa ce ta lalacewa, karatun addini da na zamani. Rayuwar da babu karatu rayuwa ce ta jahilci, rayuwa ce ta kidahumanci, rayuwa ce ta rashin wayewa. Kuskure ne a ce ɗan rubutu ba za ka iya gane me aka rubuta ba, balle ka iya gane magungunan da aka rubuta a asibiti, balle ka gane BD da ake ba da magani irin safe da yamma ne, ɗaya ɗaya ne ko biyu biyu ne. Duk sirrinka sai ka je ka faɗa. ‘Yar wasiƙa sai kin kira ‘yar budurwa a layi, zo ki rubuta mun zuwa ga baban yarana, da Allah in zaka dawo ka siyo min kankana, ina so in haɗa juice. Sai an san sirrinki, sai an san sirrinki. Sai kin ba da waya an rubuta miki text, to tura mai. A je ya kuskure a tura ma wani, na shiga uku. Shin ya turo ba za ki iya karantawa ba? Ake karantawa. Akwai demonstrative language. Lalle yana bacci a wani wuri, ya gaji, kin tura mai text, kuma yana bacci yana so sai ya tashi, sai ya duba wani dan mutum akan gado, sai ya turo miki shi a matsayin hoto a bargo. Abin da yake sanar da ki shine yana me? Ke kuma kawai kina duba shi, kawai ya turo mu wani dan aljanin. To wani dan aljanin me yake nufi? Yana sanar da ke ne cewa me? Yana bacci, ki bari in ya tashi zai zo. Ke baki gane ba, kin je da Allah wannan dan aljanin me yake nufi? Ko kuma kila soyayya ki ya dame shi, ya samu wani dan heart Da wata kibiya ta ɗan soke haɗin jini yana kwarara, sai ya danno miki. Sai ka to kaga wani abu da ya turo, wani jini na zuba, ko an mutu ne a wani wuri. Wani tsaba jahilcinki. Tsaba jahilcinki, kin ce an mutu. Kira wata budurwa ce duba mai ce ya ce ne sanki ya kusa ya kashe shi har ya huda mai zuciya. Ai to Allah ya kyauta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Da za su bari da mun bata gobe saboda ga maza a waje. Azhar su mana haƙuri saboda lokaci akwai azhar ta matso, mutane suna jiran sallah. Na'am, saboda haka su mana haƙuri masu tambaya na manhajan Facebook, an kusa kiran sallah a tsaye da sallah. Insha Allah gobe za mu bi tambayan su, sai haƙuri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.